أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon darasi na jagoran ɗan kasuwa musulmi daga nan masallacin Malam Hassan na Atoto da ke nan tsakiyar garin Abuja a unguwar Zonfo, inda muke bibiyar abubuwa ko matsaloli da suka shafi kasuwanci mai tsokaci a kansu bisa dogaro da Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sira na magabata na gari. Muna karatu a tijaratu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahaba, yanayin kasuwanci shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma a sahabbansa. Ba da labari a darasin da ya wuce na kasuwancin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kasuwancin sahabbansa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Abdurrahman bin Auf da wasu da yawa da muka ambata daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda yake 'yan kasuwa ne. 'Yan kasuwa ne waɗanda sun nemi kuɗi a kasuwanci kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su. Waqad daraba tijaru min as-sahaba arwa al-amthila. Wato 'yan kasuwa daga cikin sahabbai sun buga mana kyakkyawan misali fil bazli, gurin ba da dukiya, wal ata'i, da kyauta, wal infaqi fi sabilillah, da kuma ciyarwa domin Allah. Wato su 'yan kasuwa ne da suka tashi suka jajirce suka yi kasuwanci, suke nuna wa musulmi cewa addinin musulunci ba addini ba ne na bara, ba addini ba ne na roƙo, ba addini ba ne na maula, addini ne na mutum ya tashi ya nemi na kansa. Bayan sun nemi na kansu kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su na kan nasu. To kuma sannan bayan sun samu abin duniyar ba tarawa suka yi kawai suka ɓoye ba, sai suka ba da kyakkyawan misali gurin ciyarwa fi sabilillah. Hadha Abubakar radiyallahu anhu khairu mithalin lil munfiqi fi sabilillah. Wato sayyidina Abubakar shine mafi alkhairin misali ga wanda yake ba da dukiyarsa saboda Allah. Fa an Zaid ibn Aslam an abihi, daga Zaid dan Aslam daga babansa, qala ya ce sami'tu Umar Ibn al-Khattab yaqul, na ji Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda yana cewa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an natasaddaq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu cewa mu yi sadaka. Fa wafaqa dhalika indi malan, sai aka yi dace daidai wannan lokacin ya zamo ina da kuɗi a hannuna. Wato manzon Allah salawatullahi wasalamu alaihi ya nemi a ciyar, kuma da ya nemi a ciyar ɗin sai aka dace Sayyidina Umar yana da me? Yana da kuɗi. Faƙultu, sai na ce, inji Sayyidina Umar, al-yawmu asbiqu Aba Bakrin in sabaqtahu yawman. Wato yau ne ranar da zan riga Abubakar, in dai Allah ya kaddara cewa wata ran zan riga shi. Kaga kenan wannan yana nuna maka cewa kullum waye a gaba? Sayyidina Abubakar. Na haka yau ga wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana neman taimako fi sabilillah, sannan kuma gashi ina da kuɗi. Na haka yau zan yi abin da Sayyidina Abubakar bai yi ba.
Ya ce fajitu bi nisfi mali, sai na zo da rabin dukiyata. Yanzu a cikinmu nan, dan Allah, wane ne za a ce masa ana neman taimako fi sabilillahi ya raba abin da yake da shi ya mallaka a duniya biyu ya bayar rabi? Ko motar ka a ce yanzu ka siyar da ita ka ba da rabi fi sabilillah. Wannan yana nuna mana ƙarfin zuciya na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je fajitu bi nisfi mali, sai na je na raba dukiyata biyu, sai na zo da rabi. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma abqaita li ahlik. Da na zo da shi sai manzon sallam ya ce masa, ya kai Sayyidina Umar, me ka bar wa iyalanka? Sai ya ce mithlahu, kwatankwacin wannan, akwai kamar wannan a gida. An gane? Kaga ya kawo rabi rabi yana ina? Yana gida. Wa ata Abubakar bi kulli ma indahu. Shi kuma sayyidina Abubakar sai ya zo da duka abin da yake da shi gaba ɗaya duka. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, ya rasu ya Abubakar, ma abqaita li ahlika, me ka bar wa iyalanka? Sai ya ce abqaitu lahum Allah wa rasulahu, ya ce na ban musu Allah da manzansa. Sai zama ya ce qultu wallahi, sai Sayyidina Umar ya ce la asbiquhu ila shay'in abadan. Ya ce to in ya ce to a ranar ya ce to wallahi kaga wannan mutum ba zan taɓa riga shi wani abu ba. Wato daga ranar daga ta ƙare, daga ranar ya to ya sallama masa, ya ce ba zan taɓa riga ya sa wani abu ba. To kaga wannan shine mafi alkhairin misali da za a buga misali da shi na ɗan kasuwa musulmi ko ɗan kasuwa mumini mai imani. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar dukansu 'yan kasuwa ne. A darussukanmu da muka karanta a baya, an ba mu labarin kasuwancin Sayyidina Abubakar radiyallahu tun kafin zuwan musulunci, sannan kuma har kafin rasuwar manzon Allah salawatullahi wa salam alaihi shekara ɗaya, Sayyidina Abubakar ya ɗauki kasuwanci ya tafi zuwa Basra. A ga Sayyidina Abubakar radiyallahu ɗan kasuwa ne musulmi, kuma bayan ɗan kasuwar musulmi ya nemi kuɗi kuma ya samu kuɗi, kuma sai ya gane bayan ya nemi kuɗi ya samu kuɗi, mafita ba shi ba ne ɓoye kuɗin, mafita shine kuɗin da aka samu a fito da shi a aiki da shi fi sabilillahi. Shi yasa a tarihin musulunci ba a taɓa rawaitowa cewa wata rana a cikin siyar na manzon Allah salawatullahi wasalamu alaihi wani abu ya gagari manzon Allah salawatullahi wasalamu alaihi saboda kuɗi ba. Shi kansa sallallahu alaihi wasallam ba mai kuɗi ba ne, amma Ubangiji subhanahu wataala ya gewaye shi da 'yan kasuwa mumunai masu kuɗi masu dukiya, kuma waɗanda a shirye suke da su ciyar da dukiyarsu fi sabilillah. Wannan yana haska mana cewa ciyar da dukiya fi sabilillahi baya mai da ita baya, sai dai ya ƙara mata yauƙi, sai dai ya ƙara mata auki. Dama manzon Allah salawatullahi wa ce ma naqasat malun min sadaqa, dukiya ba ta raguwa saboda me? Saboda sadaka. Da abin da ka ciyar, Ubangiji subhanahu wataala zai mai maka da mafi alkhairinsa. Wa ruya wa rawal Imam Ahmad wa Tirmidhi, Imam Ahmad da Tirmidhi sun rawaito an Abdurrahman ibn Sumra, daga Abdurrahman dan Sumra qal جاء عثمان إلى النبي صلى الله عليه وسلم ب1000 دينار. سيدنا عثمان ya zo gurin manzon Allah salawatullahi wa salam alaihi da dinari 100 hina jahaza jaysh al-usra, lokacin da ake ƙoƙarin shirya a rundunan nan da aka tafi yaƙi lokacin wahala. Wani lokaci ne na fari, ana cikin fari, ana cikin tsananin zafin rana, ana cikin tsananin rani, ana cikin tsananin fari. Kuma manzon Allah salawatullahi wasallam yana so ya fita zuwa Tabuka. Tabukan nan tafiya ce mai mugun nisa daga Madina, Sannan kuma gashi mutane suna cikin tsanani. Da haka manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya nemi taimakon masu kuɗi daga cikin sahabban manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi gurin samun guziri, gurin samun abin da za a ci a wannan tafiya da za a yi na jihadi. To Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu ya zo da dinare 1000. Manzon Allah salawatullahi zai ɗauki dinarin nan ya ɗora akan cinyarsa. Qala Abdurrahman fara'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yuqallibuha fi hijrihi. Wato saboda yadda manzon Allah salawatullahi wasallam ya ga girman abin, sai ya ɗauki wannan dinari 1000 yake ta jujjuya shi akan cinyarsa. Wa yaqulu ma darra Usman ma amila ba'da al-yawmi marratayn. Yake ta faɗa yana cewa Sayyidina Usman da abin da ya aikata bayan wannan ranar ba zai taɓa cutar da shi ba, ba zai taɓa cutar da shi ba. Wa an Abdurrahman ibn Khubab qala shahidtu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam haythu ala jaysh al-usra. Abdurrahman dan Khabab ya ce na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi yana ta kwadaitarwa gurin taimakawa wannan rundunar da aka je yaƙi a cikin tsanani. فقام عثمان بن عفان فقال يا رسول الله علي 100 بعير بأهلاسها وأقتابها. Wato za ya ce zan ba da raƙumi 100 da guzurinta da makamanta fi sabilillah. Summa hadda alal jaysh. Sannan sai ya ƙara miƙewa ya ƙara kwaɗaitarwa gurin taimakawa wannan runduna. Usman ya ƙara tashi ya Rasulullah alayhi mi'ata ba'irin bi ahlasiha wa aqtabiha. Zan ba da raƙumi 200 da guzurinsu da kayan yaƙi wa aqtabiha fi sabilillah. Summa hatha alal jaysh. Manzo Allah ya ƙara miƙewa ya ƙara kwaɗaitarwa akan ciyar da wannan runduna. Faqama Uthman faqala rasul alayhi 300 ba'irin. Yace zan ba da raƙumi 300 bi ahlasiha wa aqtabiha fi sabilillah. A ina Allah me yake na diya nawa ne aka rubuta a can? To wannan shine kuɗin raƙumi 100. Kuma kuɗin raƙumin 100 a nan babu abincin da wanda zai hau raƙumin zai ci, sannan babu makamin da wanda zai ɗau raƙumin zai ci. Shi ya ce zai ba da 300, kusan biliyan nawa kenan? Kusan a yanzu in ka buga a naira kusan 3 biliyan shine kuɗin raƙuma da guzurinsu da kuma wanda zai hau da abin da zai. To wannan yana nuna maka cewa, wannan yana nuna maka girman wadata da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ciki. Nan kasuwar da muke kasuwa ce ta canji, kasuwa ce ta masu kuɗi, amma mutum nawa ne ka sani yana da jarin biliyan 3? Sannan wannan fa gaba ɗaya ya ɗauka ne ya bayar me? Ya bayar fi sabilillah. Ya ce fa ana, sahabin ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanzilu alal minbar. Sai na ga manzon Allah salawatullahi wasallam yana sakowa daga minbari. Wa huwa yaqulu ma ala Usman ma amala ba'da hadhihi. Da abin da Usman ya aikata bayan wannan ba shi da laifi. Ma ala Usman ma amala ba'da hadhihi. Usman da abin da ya aikata bayan wannan ba shi da me? Ba shi da laifi. To wannan fa bai fi ƙare ba, bari kuma mu ji wata ƙissar tasa. Ɗan kasuwa da yake kasuwanci kuma har zai iya ba da sadaka a lokaci ɗaya na abin da ya doshi 3 biliyan a naira a yanzu. Wa zakara ahlu tarikh annahu fi ahdi al-khalifa Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Kuma malaman tarihi sun rawaito wannan ya faru ne fa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamanin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu asaban nasu jafafan wa ju'un shadidani, wato bushi fari ya samu mutane da yunwa mai tsanani. Falamma zaqa bihim al-amru, lokacin da tsanani ya tsanani, zahabu ila al-khalifati Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa qalu, suka je gurin khalifa Abubakar Siddiq Allah kara masa yadda, suka ce ya khalifata Rasulullah, ya halifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna sama'a lam tumtir, sama bata yi ruwa ba, wal ardu lam tambut, ƙasa bata fitar da tsirrai ba, wa qad adraka an-nasu al-halak, ga yunwa za ta kashe mutane a garin Madina.
Famadha naf'al? Me zami? Qala Abubakar radiyallahu anhu: isrifu wasbiru, ku je ku yi haƙuri. Fa inni arju alla ya'ti al-masa hatta yafrija Allahu ankum. Ina roƙon kar yamma ta yi Allah bai kawo muku sauƙi ba. Wa fi akhirin nahar, da yamma ta yi, ja al-khabaru, sai labari ya zo, bi anna qafilata jamalin li Uthman ibn Affan radiyallahu qad atat min ash-Sham ila al-Madina. Wato ayarin raƙuma da dukiyar Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yadda, ga ta nan ta shigo Madina daga Sham. Falamma wasalat kharaja an-nasu yastaqbilunaha, suna isowa mutane suka fita bayan gari. Gari ana cikin yunwa, gari ana cikin fari, gari an takura, har an zo an kawo ƙara gidan gwamna. Fa idha hiya alfu jamalin, raƙumi 1000 ne. Biliyan nawa kenan? 1000. Biliyan can mun ce biliyan 3, biliyan nawa kenan? Biliyan 10. Kuɗin raƙuman wancan kuɗin da ke can 884 sau 10. Sannan muhammilatan saminan wa zaitan wa daƙiƙan, sannan kowanne raƙumi a kansa akwai mai da gari na abinci. Samin shine kamar man shanu, wa zaitan da mai, wa daƙiƙan da garin abinci, garin alkama. An gane? Wa tawaqqafat inda babi Usman radiyallahu an, suka tsaya a ƙofar gidan Usman, Allah ya kara masa yadda. Falamma anzalat ahmalaha fi darihi ja'at tujjar, da aka sauke kaya sai 'yan kasuwa suka zo. Qala lahum Usman radiyallahu anhu: ma za turidun? Yace wa 'yan kasuwa, me kuke so? Ajaba tujjar, 'yan kasuwa suka ce: innaka ta'lamu ma nurid, ka san abin da muke so. Bi'ina min hadha alladhi wasala ilayka, ka siyar mana daga wannan kaya da suka iso. Fa innaka ta'rifu hajatan nasi ilayhi, ka san halin da mutane suke ciki. Wato ga kaya ga mutane a matsayi, me ya rage? Sai tsada. An gane? Ga matsi, ga takura, ga kaya, ga babu kaya a me. Kaga 'yan kasuwanmu ne yanzu kawai sai a fara waya, a fara tunanin wai nawa ma ya kamata mu yanka farashi. An gane? Qala Usman: kana arbahu ala thaman alladhi ishtaraytu bihi. Sai Usman ya ce, to nawa za ku bani riba? Sai suka ce: ad-dirhamu dirhamaini, duk dirhami ɗaya da ka siyo za mu baka dirhami 2. Kaga idan kayansa na biliyan 10 ne, yanzu za a siya biliyan nawa? 20. Qala atani ghayrukum ziyadatan ala hadha, akwai wanda ya an fi ku tayi. Qalu arba'a, suka ce to duk dirhami ɗaya za mu ba da dirhami 4. Kaga ciniki ya kai in mun ce kayan biliyan 10 ne, to yanzu ciniki ya kai biliyan 40. Qala Usman radiyallahu anhu: atani ghayrakum akthar, wani ya fi ku tayi. Qala tujar: narbahu ka khamsa, suka ce za mu ƙara duk dirhami ɗaya dinari 1, dinari 5. Kaga an tafi kenan nawa? An tafi biliyan 50. Qala Usman: atani ghayrakum akthar, suka ce wani ya fi ku tayi. Qalu laysa fil Madinati tijarun ghayruna, suka ce duk Madina ba yan kasuwa sai mu. Walam yasbiquna ahadun ilayka, babu wanda ya riga mu zuwa. Faman ladhi a'taka aktharu mimma a'taytana, mimma a'tayna, wane ne ya maka tayi sama da namu? Qala Usman: inna Allaha, lallai Allah, qad a'tani bi kulli dirhamin ashara, Allah ya bani kowanne dirhami ɗaya ninki 10. Fa hal indakum ziyada? Za ku iya karawa? Ko kun taya kayana na biliyan 1 ne, ko kun taya mun biliyan 5, to Allah ya taya 10, kuna da ƙari akai? Alhasanatu bi ashari amthaliha. Qalu la, suka ce a'a, ba za mu iya ba.
Qala fa inni ushidu Allah, ya ce na sanya Allah ya zamo shaida, anni ja'altu ma ja'at bi hadhihi al-jimalu sadaqatan lil masakin wa fuqara'il muslimin. Yace duk abin da ya zo a raƙuman nan na ba da shi sadaka ga miskinai da kuma sauran fakiran musulmi. Summa akaza Usman yuwazzif bid'atahu, sai da zai ci gaba da raba kayansa. Fama baqiya min fuqara'il Madina wahidun illa akaza ma yakfihi wa yakfi ahlihi. Duk garin Madina, duk wani fakiri da ke Madina sai dai samu abin da zai ishe shi da iyalansa a je gida ai baje-baje. A cikin wannan kissar akwai darasussuka masu yawa. Darasi na farko, kada ku manta shi wannan Sayyidina Uthman, ana wannan kissar ta faru ne a zamanin Sayyidina Abubakar. Kissa ta farko ta raƙuma guda 300 da ya bayar da kayan guzurinsu fi sabilillah, ita kuma ta faru ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ashe wancan da muka lissafa mun ce ya kai wajen biliyan 3 da ya bayar, kuma yanzu ga wata dukiyarsa ta zo wadda ita kuma ta kai wajen biliyan 10. To kaga wannan yana tabbatar maka da cewa ma naqasat malu min sadaqa. Da haka sadaka wallahi ba ta taɓa rage dukiyar ɗan kasuwa ba. Da haka da abin da ka bayar fi sabilillahi, Allah zai ninka maka, zai ƙara ninka maka, zai ƙara ninka maka. Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin, babu wata rana, illa wa malakani hatifani, sai mala'iku guda biyu sun yi shela sun ce Allahumma a'dim a'ti munfiqan khalafan, duk wanda yake bayarwa Allah ka mayar masa, ka ƙara masa, wa a'ti mumsikan talafan, duk wanda kuma ya riƙe ya kankame, ya Allah ka jefa masa asara. Kaga wannan shine mafi alkhairin misali. Sannan wani misalin ga 'yan kasuwa shine bai kamata ɗan kasuwa musulmi ya yi amfani da buƙatar mutane gurin tsawwala musu ba, wanda yanzu haka shine akasin rayuwarmu. 'Yan shekarun nan na baya da Allah ya jarrabe mu da tsadar abinci, sau da yawa daga cikin 'yan kasuwa sun mai da sana'arsu shine a sayi shinkafa, a sayi masara, a sayi gero, a samu manya-manyan suto. An ka je kasuwar Dawanau ta Kano, abin zai baka tsoro. Duka dajin da ke bayan kasuwar Dawanau gaba ɗaya an siye shi, an je an yi manya-manyan suto a 'yan shekarun nan. Kuma wannan suto ba wai na wai a aje kaya ba ne kafin a sayar, a'a, abinci ne ake siya ake taskacewa. Mutum sai buhun shinkafa 5,000 kawai ya je aje a sto, yana jira ta ƙara kuɗi ya ɗauko ya siyar. Ko ya sai buhun masara 10,000 ya je ya aje a sto, yana jira idan ta yi tsada ya fito da shi ya siyar. Amma kaga su sahabban manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi, yan kasuwa daga cikin su, wato duk lokacin da tsanani ya zo, to su sai su amfani da dukiyarsu ba gurin tsanantawa ba, gurin me? Gurin sauƙaƙawa. Shi kaɗai shine kayansa suka zo, kuma duk garin ana cikin yunwa. Kaga da nan gurin da sai ya ninkin ba ninkin ba ninkin, kuma dole mutane su siya dan ba su da zaɓi. Amma sai ya ce a'a, ya ɗauki dukiyar gaba ɗaya ya bayar fi sabilillah. Wannan shine ya zaunar wa da Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu a waƙafinsa har yau. Akwai bi'ir Ruma, kamar yadda Imam al-Bukhari ya kawo a cikin babu manaqib Usman Ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Manzo sallam ya ce man yahfiru bi'ir Ruma falahul janna, wane ne zai sai bi'ir Ruma yana da aljanna, ko wane ne zai tona rijiyar Ruma yana da aljanna. Fa hafaraha Usman, Sayyidina Usman ya haƙata, wanda wannan rijiyar aka yi gonaki daga abin da take fitarwa ake shayarwa, aka yi gonakin dabino wanda suka zama har yanzu wannan waƙafi da Sayyidina Usman ya ba da ita waƙafi fi sabilillah, aka samu wanda suka reni wannan waƙafi da gonar da ke kusa da gurin duka ya hada ya bayar fi sabilillah. Daga cikin amfanin da ake samu a wannan gona, Aka ci gaba da reno, wanda har yau ɗin nan akwai gininnika a kusa da haramin Madina, wanda wancan waƙafin ne na Sayyidina Usman, Allah ya tsayar masa da shi, ake ta renansa, ake haɓaka shi. Har yanzu wannan maganar da nake yi, wannan sauran dukiya ta Sayyidina Usman tana nan a matsayin waƙafi fi sabilillahi. Akwai ana ɗauka, ana taimakawa muskinai, ana taimakawa alhazai, ana yin hidima da ita fi sabilillah. Allah ya samu dace. Kamar lokaci ya waiwaye mu, kamar ma ya riga ya yi. Daga Anas dan saura ko daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana gidanta, fi baitiha, tana zaune a gidanta, sami'at sautan bil Madina, sai kai wata rana ta ji wani sauti yana tashi a Madina. Faqalat: ma hadha? Sai ta ce: menene wannan? Faqalu: iru li Abdurrahman ibn Auf. Sai aka ce mata wani ayari ne na kayan kasuwanci na Abdurrahman dan Auf. Kun san waye wani Abdurrahman dan Auf din? Wannan Abdurrahman dan Auf da ake magana cewa dukiyarsa ta shigo Madina, har ta shigo da hayaniya saboda yawan abin da ya shigo, shi ne fa wanda muka ba da kissarsa a wancan darasin, na cewa lokacin da ya hijira zuwa Madina, manzon Allah salawatullahi wa sallam ya yi mu'akha tsakaninsa da wani sahabi daga cikin mutanen Madina. Da shi wanda aka yi mu'akha ɗinsu ya ce masa, ni na kasance mutum ne da ya fi kowa kuɗi a Madina, da haka zan raba dukiya ta biyu, zan baka rabi, sannan ka duba a cikin mata na wadda kake so in sake ta ta gama idda ka aure ta. Sai ya ce, Allah ya sa maka albarka a cikin dukiyarka, Allah ya sa maka albarka a cikin iyalanka, a wanda nake so kawai shine ka nuna min kasuwa. To ba shi wannan Abdurrahman dan Auf din shine kuma yau ake ba da kisarsa cewa kayansa, odarsa da yayi ta shigo Madina, har ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana jiyo hayaniyar me? Tana jiyowa hayaniyar ayarin da ya shigo. Suka girgiza Madina minas sauti saboda hayaniyar kayansa da suka shigo Madina. Faqalat Aisha, Aisha tace: sami'tu Rasul sallam yaqul qad ra'aytu Abdurrahman ibn Abi yadkhul jannata habwan. Sai ummu Aisha tace, na ji manzon Allah sallam yana cewa Abdurrahman dan Auf zai shiga aljanna da rarrafe. Fa balaga zalika Abdurrahman, Abdurrahman sai ya ji labari, sai ya ce: in istata'tu la adkhulannaha qa'iman. Yace in dai har zan iya, to zan yi ƙoƙari in shiga a tsaye. Fa ja'alaha bi aqtabiha wa ahmaliha, ya sanya ta da kayan da ke kanta da komai, ita ma ya bayar fi sabilillahi azza wa jalla, ya ba da ita tsakanin, ya ba da ita fi sabilillahi, arabawa miskinai fi sabilillah. Shi ma wannan wani misalin ne na mutumin da sira hadisan manzon sallam sun ba mu labarin lokacin da ya fara neman kuɗi, kuma ga matsayin da ya kai gurin kuɗi, sannan kuma abin da ya samu bai rufe masa ido ba, shi ma ya ɗauka ya bayar fi sabilillah. Allah ba mu ikon aiki da abin da muke saurare da abin da muke karantawa. Allah ba mu ikon tsayawa akan daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.